Babban labari, ritayar Lewandowski. Idan Barcelona ba ta sabunta kwantaragen ɗan wasa Lewandowski ba, Lewandowski na iya yin ritaya daga ƙwallo kwata-kwata. Idan Barcelona ta amince ci gaba da zama, ɗan wasan ya amince da zama a madadin ɗan wasa a benci domin kawo ɗan wasan gaba wanda zai dinga buga wasa akai-akai, amma baya son tafiya Saudiyya. Labari na biyu. Ɗan wasa Raphinha zai samu mintuna kaɗan a wasan da Barca za ta buga a Bilbao domin shiri tare da samun ƙarfin da zai fuskanci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea bayan hutun wasan ƙasa da ƙasa. Labari na uku. Pedri da Joan Garcia su ma za su dawo bayan wasannin ƙasa da ƙasa wanda za a buga tsakanin 10 ga wata zuwa 18 ga wata. Wannan babban ƙarfafawa ce ga tawagar Hansi Flick. Lamine Yamal lafiya ƙalau yake, domin tuni wani shahararren kuma ƙwararren likita daga ƙasar Belgium ya tabbatar wa da Barcelona cewa ɗan wasan babu matsala. Kuma rashin lafiyan da yake fama da shi a yanzu ba rashin lafiya bane mai tsanani, duba da tsari da aka ɗaura ɗan wasan tun farkon soma samun raunin da ya yi a Barcelona. Marc Casado ya samu rauni kaɗan, sai isa bai buga wasan da Barcelona ta buga da Celta Vigo ba, duk da cewa ya fito a cikin 11 farko. Ɗan wasan zai kasance a shirye bayan wasannin ƙasa da ƙasa. Yanzu haka a Barcelona, Hansi Flick ya buga wasanni guda 50, inda ya yi nasarar wasanni guda 37, ya yi canjaras guda biyar, sannan ya yi rashin nasara takwas. Shin za a iya cewa ya yi ƙoƙari? Ragowar 'yan wasan Barcelona da ba su dawo fafata wasa ba su ne Ter Stegen, Gavi, inda kowannensu ake tunanin cewa Ter Stegen zai dawo nan da makonni 5, yayin da Gavi kuma ya kasance watanni 3.5 masu zuwa. 'Yan amana, shin wani ɗan wasa ne kuke so ya dawo? Barcelona ta cimma matsaya da Marc Casado a wajen wakilan shi na baya. Yanzu lamarin ya canja tunda ɗan wasan Marc Casado ya canja wakili zuwa wakilan 'yan wasan nan, wato Jorge Mendes. Barca da Marc Casado, hakan na nufin za su sake zama don ƙara tattaunawa daga tushe. 'Yan amana, wani labari ne ya ja hankalinku? A huta lafiya.